Kun ga dai ministan kasuwanci tawagashi ya kawo ziyara wurin usine biyu wanda mun ka ba dama cin wannan kundi da ake ce ma code des investissements dama na su kafa. Sun kafa, yau mun zo mu gani aikin da suke yi. Ta farko kun gani takalmi take yi iri-iri. Ashe takalmin nan mutane da ma san nan ne ake yin su ba, sai yau da muka zo buɗe kan su gane na ake yin su. Nan ta biyu inda muke, kan roba ne, kan pelle ne, kan poubelle ne, duk abin da mata ke amfani da shi cikin gidaje na su gyara gidajensu, lalle kun ga nan ake yin shi. Alhamdulillah, kowa ya lura la'akari da akwai kaya nan ake yin su. Wani lokaci sai an je ƙasashe makwabta a ɗauko wannan kaya. To yau abin alfahari ne, nan ake yin su ƙasanmu, nan muke yin su. Kuma kira wanda gare mu zuwa ga mutane ya kasance mutane su sai kaya na ƙirin gida, saboda wannan mutane a ba su kuzari. Kuma matasa da aka ɗauka aiki, mun gani matasa masu nan ga aiki, alhamdulillah. Cikinsu abin da ya ba mu ƙarfin gwiwa ma da muka gani, 'yan mata wanda sun bar zaman banza yau sun dage, su ma suna nan suna aiki. Wannan alfahari ne gare mu a matsayinmu na hukuma. Sun kwata mana ƙanƙanan matsaluka wanda akwai gare su. Wannan insha Allahu wanda adda wannan kamfanuka zan mu zama da su saboda wannan kurakurai a gyara su, aiki shi gaba tahiya yadda ake buƙata shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar duniya, barkamu da warhaka. Fatan kowa na lafiya, na cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka. Muna wa kowa da kowa barka da yin sallar Juma'a. Allah ya karɓi ibadunmu. Allah kuma ya yafe mana dukkanin kurakuran mu, alfarma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda kuka ga wannan usine ta takalma, ƙasar mai albarka Nijar, wanda wani kamfani suke ta ƙoƙari suna ta samo ma 'yan ƙasa aiki. To alhamdulillah, kaga abin birgewa sosai, mafi yawa ma matasa ne maza da mata suke ciki. To alhamdulillah, dama kowace ƙasa matasa su ne ƙasa. Kowace al'umma da ta ginu ta ci gaba, to da matasa take alfahari. Duk lokacin da matasa suka samu wani abu inda suke samu suna tafiyantar da rayuwarsu, to insha Allah wani abu mara daɗi ba zai dinga kasantuwa ba. Saboda haka abin da kiran muke ga hukumomin masu albarka na jamhuriyar Nijar, musamman mai albarka, muna kira ga shugabanninmu masu albarka, Janar Abdurrahman Tchiani da tawagas masu albarka, su ƙara duba kamfaninnika wanda suke ƙoƙarin tsayawa da ƙafarsu. Duk wani abin da gwamnati za ta iya yi musu, muna ba da shawara a matsayinmu na 'yan ƙasa, a yi ƙoƙari a taimaka musu da abin da za a iya taimaka, da sauran manya-manyan 'yan kasuwa su ma su sa hannu su taimaka ma ƙananan kamfanoni yadda za su fahimtar da abubuwa. Alhamdulillahi, yadda su ma 'yan kasuwar za su wannan da a ce ana tafiya waje, yau gashi alhamdulillah cikin ikon Allah an wayi gari ma yau cikin ƙasar ku abin da kuke tafiya wata ƙasa kuna sayarwa, yau gashi a cikin ƙasar ku. To alhamdulillah, wannan babu wani abu da za mu ce da Ubangiji, mun gode wa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimaki ƙasar mu Nijar, Allah ya kawo mana ci gaba mai ɗorewa, Allah ya kawo mana zaman lafiya, shugabanninmu Allah ya sa musu adalci da tsoron Allah subhanahu wata'ala, kuma muna kyauta zato gare su ko da yaushe, kuma muna musu addu'a Allah Ubangiji ya taimake su, ya taimake al'ummar musulmi baki ɗaya da 'yan uwanmu 'yan ƙasar Nijeriya su ma da suke cikin wani yanayi na rashin jin daɗi. Na roƙo Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu ƙarshen wannan masifu na wannan zamani marasa daɗi. Saboda haka muna kowa da kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum.